Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. To, masu iya magana dai suka ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Kuma dai wuyan lokaci sai dai ba a sa shi ba kuma an fara ƙidaya shi, wanda sannu a hankali zai ƙare har ma ya kai ga wanda ba a ambata ba. Abin da muke son ankarar da ku shine wato bikin 'yar gidan shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wato Hanan Muhammadu Buhari, da angonta ko kuma mu ce mijinta Turad Sha'aban, wanda za a gudanar a gobe Asabar, wanda ya daidai da 4 ga watan Satumba shekara ta 2020, wanda dai ana ta ƙidaya ranar. Yau gashi muna Juma'a 3 ga watan Satumba. A gobe kuma za a ɗaura wannan aure, wanda har an yi nasarar fitar da hoton da ake kira pre-wedding pictures, wato hotunan kafin aure, wanda su ne dalilin da ya sa muka kawo muku wannan rahoto a yanzu. A cikin bayanan da aka wallafa tun a wancan satuttuka da suka gabata, wannan shine aure kusan na farko da za a wallafa shi ko kuma za a gudanar da shi a cikin villa, wato fadar shugaban ƙasa da ke Najeriya, wanda kowa ya sani shi dai Turado Sha'aban, wanda ya kasance ɗan jihar Kaduna ne, wato kuma tsohon kakakin majalisa a wasu shekaru da suka gabata, wanda kuma a yanzu haka yana cikin makarraban gwamnatin Nasu El Rufa'i, wanda yake gudanar da aiki tare da gwamnan, wanda shine wanda ya zama zakaran gwajin dafi, wanda ya yi sa'a ya ɗauke salleliya kuma 'yar auta, wato Hanan Buhari, wacce ta kasance ƙwararriya wajen ɗaukan hotuna, wanda akan haka ta yi karatunta, wato ɗaukan hotuna da zane-zane, wanda kuma Allah ya bata fikira ta fitar sakamako mai tsoka. Idan har masu sauraro ba su manta ba, yayarta Zahra Buhari, wadda ta angwance da ɗan gidan Indimi, wato shahararren attajirin nan mai kuɗi a baya, wanda bikin nan an yi biki iya biki, domin me mulki ne ya haɗu da kuɗi. To yanzu ma kam wannan bikin insha Allahu za a ce sarauta ce ta haɗu da mulki, domin shi kansa wato shi Turado Sha'aban yana sarauta ne, wato yana da mukami na sarauta a nan wato jihar Kaduna. Kamar dai yadda muke kawo muku wannan rahoto jama'a, shine insha Allahu wannan biki zai kasance ne a gobe Asabar. Da fatan za ku karkaɗe dukkanin abubuwan da ya kamata a karkaɗe da kuma cika wayoyi da data da caji, ta yadda za a ba da gudunmawa wato na wajen watsa wannan biki a faɗin duniya, gami da fatan alkhairi da addu'o'i a kafafen sada zumunta. Babu abin cewa ga Allah sai dai mu ƙara gode masa a bisa wannan baiwa da hikima tashi wadda har ya saka wannan rana ta zo. Kuma muna amfani da wannan dama, wato shine mu kira ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ji tausayin talakawan da suka zaɓe shi, ya ji tausayin mutanen da suka kawo shi kan wannan karaga, ya ji tausayin waɗanda suka zaɓo shi da kyakkyawan zato da nufin zai musu aikin alkhairi saɓanin na baya. Amma dai har yanzu bata canza zani ba, har ana neman ma a ce gwanda jiya da yau, domin talaka yanzu ya shiga uku, ba tsaro, ba kayan abinci, komai ya yi tsada, ba kuma aikin yi, sannan kuma kuɗin gashi ba shi da daraja. Wannan lamari dai ya yi tsamari da yawa. Muna amfani da wannan dama na yi wa 'yarsa fatan alkhairin amarcewa da za ta yi, sannan kuma muna jajanta wa 'yan Najeriya a bisa wannan hali na kunci da damuwa da aka faɗa.
Da fatan mai girma shugaban ƙasa zai ji koke-koken al'umma, kuma zai tashi tsaye, kuma zai tuna cewa Allah da ya bashi wannan mulki ta dalilin mutane da suka zaɓo shi zai tsaye da shi ranar gobe kiyama, kuma zai tambaye shi akan al'amarin ta yadda ya gudanar da mulkin. Ya aka yi wa'incan aka far musu babu tsaro? Ya aka yi wa'incan suka kwana da yunwa? Ya aka yi wa'incan suka kwana babu kuɗin asibiti, ba magani a asibiti? Ya aka yi wa'incan suka dawo gare ni babu ilimi saboda ba a wadatar da ƙasa da kayayyakin ilimi ba? Zai fi amsa wannan tambayoyin, ya tabbatar yana da amsoshin da zai gaya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da kiyama. Allah ka zama gatanmu, Allah ka zama jinmu, ka zama ganinmu. Allah, mu talakawa kai ne gatanmu. Allah.